من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara saduwar mu a wannan wuri, wannan masallaci mai albarka, don mu gabatar da ɗaya daga cikin ibadoji da Allah ya wajabta mana. Da fata Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu, ya datar da mu ga abin da yake so ya yarda da shi. A bisa umarnin Allah ta'ala na cewa فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. Allah ta'ala yana umarni ga annabinsa da mu'minai gaba ɗaya a tunatar, domin a wato in tunatar da tunatarwa za ta amfani. Allah ya ce duk mai tsoron Allah in an tunatar da shi ainihin zai faɗaka, ya ga ya gyara abubuwan da ake buƙata don mu gyara, don mu samu yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya shirye da mu. Yana daga cikin abubuwan da duka rayuwar ta yau da kullum ta tabbatar mana cewa wato al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta waye gari ta samu kanta cikin jarabawoyi ga sunan masu yawan gaske, kuma abubuwan da wato Allah ta'ala dama ya alƙawarin zai jarrabi mutane su na firgici, yunwa, rasa rayuka da abubuwan da rai yake kyama ba ta so, wanda kuma wato hadisai da dalilai na Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana waɗannan abubuwa, hali da al'umma kan samu kansu na damuwa da samun kansu a yanayin da ba sa so, ainihin mafi yawancin shi yakan zo ta dalilin zunubai da al'umma ke aikata. Sabon Allah, bijirewa dokokin Allah da ainihin al'umma suka yi, wannan kan jawo fushin Allah ya jarrabe su da masifu. Wanda wannan sanannen abu ne, kila na san kowannen mu in an rage shi ba zai iya rasa aya ko hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuni akan haka. Lalle al'umma suka bar tafarkin Allah, suka bar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to maganar su samu rayuwa mai daɗi, su zauna su yi walwala, to sun kauce ma hanya. To yana daga cikin ainihin wato karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da al'umma suka samu kansu a halin da ba su so, cewa ana sanar da su laifuffuka ne. To da abubuwan da wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa mu lazumce su, wanda waɗannan abubuwan suna buce fushin Allah, suna wato sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare mana waɗannan zunubai da suke kawo mana waɗannan matsaloli. Don kuma yana cikin maganganu da za ka samu da yawa na magabata, kai har a maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zunubin da ɗan adam kan yi yakan jawo hatta kifi da ke ruwa ya samu masifa ta same shi. Hatta tururuwar take ramin da masifa na zunubin ɗan adam da zai same ta. Don haka akwai abubuwan da akan so musulmi ya lazumta. Don me? Don ya zama cewa suna zama mishi kankare waɗannan zunubai. Wanda ainihin daga cikinsu akwai sadaka.
Akwai sadaka, akwai taimakon addini da dukiya. Wannan babban al'amari shi yasa farko Allah ta'ala ya faɗi cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah yana yi kuwa mu'minai wanda suka yi imani, dan kullum za ku ga ko menene daga imani da ke magana. Mai imani shine wanda zai iya dama cire dukiyar shi ya taimaki addini ko ya taimaki dan uwansa, domin yana da yaƙini, yana da tabbas wallahi wannan dukiyar da ya cire bai da raba ɗaya biyu ba asarar ta yi ba. Yana da imani cewa duk abin da ya cire ya ciyar, ya bai wa addini ko ya taimaki wani ɗan uwansa, wannan abin da ya cire ba asarar shi ne ba. Shi yasa ainihin sai Allah ta'ala ya fara kira, ya kira da masu imani, kuna so in nuna muku wani kasuwanci da zai tsira da ku daga azaba mai tsanani, wanda duk wanda ka gani shi a duniyar nan in dai mai hankali ne, to hannun shi abin da ya kamata ya sa a gaba yanzu ya zai tsira daga azabar wuta. Wannan shi ne hadafi. Duk mutumin da ya zama a duniyar nan ba ita ne ajandar shi ba, wannan bai da hankali. Dan Allah ya halicci mutum ya kuma ce lallai wallahi ƙarshe al'amarin shi zai cike ko dai aljanna ne ko wuta. Saboda haka duk mai hankali duk inda ya dace ga inda zai tsira daga wuta, to gaba ɗaya tunanin shi al'amarin shi zai karkata ne. Allah ya faɗi cewa tu'minuna billahi, kun imani da Allah, sannan wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ku yi gwagwarmaya wajen ɗaga addinin Allah, ku yi da rayuka inda ake neman me ke suna rayuwar mutum, lokacin shi, abin da yake da shi ya bayar, sannan me da dukiyoyin. ‘Yan uwa, yana daga cikin cikin imani dole sai mutum ya kai ba zai iya cire dukiya ya bayar don taimakon addini. Wannan shi ke alamta ya yarda lalle musuluncin nan gaskiya ne. Sai mutum ya kai yana shirye ya bayar da abin da Allah ya bashi yana so, to shi ne zai zama wannan ya shiga layin masu imani, kamar yadda ayoyin da suke nuna. Idan kuka yi haka fa, Allah ya ce ya fi lakum dhunubakum. Zunuban nan naku da suke kawo muku masifa, zunuban da ke sa Allah ya fushi da mutum har ya jefo mai wata bala'i da ta same shi. Dan manzo Allah ya tabbatar babu wani musiba da take samun musulmi sai saboda wani zunubi da ya aikata. Kai, manzo Allah ya ce hatta wani ice da zai karci mutum shi zunubi ne da ya aikata. Hatta wani tuntuɓe da mutum zai yi karo da wani abu ya ji zafi, zunubi ne ya aikata. To daga abin da ke kawar wa mutum wannan zunubin shine ne shine mutum ya zama yana bayar da dukiyar shi, yana bayar da abin da yake so da Allah ya tsaka shi da shi wajen ɗaukaka addinin Allah. Shi yasa ma Allah da kanshi ya ce wato wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairun lahum. Masu rowa da abin da Allah ya ba su, Allah ya ce wallahi su ɗauka alheri ne gare su. Kar ka ɗauka yana daga cikin abin da idan mutum na so ya gwada, wallahi ya gwada sama kanka da kullum, kar ka ɗauka abin ya yi kaza. Sama ranka kullum daga abin da Allah ya buƙata daga ya ka banta wannan. Dan shi yasa kun ga fassarar wannan magana sai manzo Allah ya ba hadisi farko ya ce mana wa sadaqatu tutfi'u al-khati'ata. An gane ko? Sadaka abin da zaka cire ka ciyar ka bayar, to manzo Allah ya ce wannan abin yana kashe zunubi yadda kaga kama tutfi'u ma'un nar, yadda kaga ruwa na kashe wuta, to haka sadaka ke kashe zunubi, haka sadaka ke kuce wannan. Kuma ku duba Allama Usaimin, Allah ya ji shi, ya ce wannan zunubin, ya ce in ma ta barin abin da Allah ya wajabta maka ko aikata abin da Allah ya haramta maka. Akwai wani wajibi ka yi, zunubi ne, Allah zai ma azaba saboda shi. Akwai wani aiki na haramun Ka je ka aikata. Ya ce wannan sadaka da mutum ke yi, ciyarwa mutum ya taimaki addini, wannan yana wuce wannan kuɗin. Kuma waɗannan abubuwa ne da za ka gan su masu sauƙi da za mu iya yau. Misali, ka kaddara wa kanka ko mutum ya wajabta wa kanshi duk sati, a ƙalal aƙal duk sati na wani masallacin kuma ga wani abu da zan ba Allah. Wallahi wannan ba abu ne da zai gagare mu ba, abu ne da zai gagare mutum ba. Kuma ba yanda za a yi mutum zai kallafa wa kanshi kuma zai ci gaba da yi, zai ga kuma abin da Allah zai fi shi. Bar ta abin da ko da abin da ya shafi sadakar yau da kullum, kullum kaza daga cikin dukiyar ka sadakar nawa kake ba ko da bayan Allah. Duk lokacin da aka ce an yi wani yankuwa, za a yi abu kaza a masallaci, za a yi abu kaza a unguwa, za a yi abu kaza a abin nan, wallahi wallahi yana daga cikin alkhairin da za ka yi makanka, kaga kayi iya ƙarfin ka wanda Allah zai shaida iya yadda ya baka nan kayi ƙoƙarin ka ba da gudunmawanka, ka taimaki kanka da wani abu. Shi yasa kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana iyyakum wa shuha. Kun ga al'umma na, wallahi ina kiran ku da ruwa, irin ruwan nan na adam shine ashuk. Kana da shi ba ma ka bayar ba, kai kallon wani kake ka kwata, ba daidai ba ne. Gashi za ka iya bayarwa ka taimako, ko kana kallon wani ne zai bayar, wani so ake ka bayar, wannan da kake ga ya kamata ya bayar, ka bi hanyar da kai ma ɗan uwanka ne musulmi ko dai da shi ba za a yi alkhairi. Duk lokacin da aka ce ga wani aikin addini an taso da shi har aka gama ba ka ɗan uwa, wannan abu ko wallahi ka zo mutuwan ka sai ka yi kuka kan shi. An ɗabbako wani aiki alheri, ce za a yi kaza a masallaci, za a yi kaza a makaranta, za a yi kaza a wuri kaza, kana nan kana sane, kana da hali, kawai kai biris. To ka ja ranar da za ka yi kuka sai ka riƙa ran nan ne mutum zai ce ya laita ni kaddamtu li hayati. Wallahi kafin mutum ya mutu sai ya faɗi wancan ayar da Allah ya ce menene, ya ce a bashi ya dawo duniya. Wa anfiqu mimma razaqnakum ko min qabli an ya'ti ahadakum al-maut. A daidai lokacin da mutum zai mutu sai ya riƙa wayyo, an yi bobal a masallaci, wallahi ina da iko yi na ki haka, Allah a jinkirta mun je gyara. Kar mutum ya yarda, yana daga cikin imani. Shi ya ma da manzo Allah ya ce wa sadaqatu burhanu. Allah Usaimin ya ce wato dalilun ne ala imanin sahibi. Mutum ya ba da sadaka, manzo Allah na nufin hujja ne wanda mutum yana da imani. Me ko imani nan? Ka yarda da aljanna, ka yarda da wuta. Abu a ce yau an zo a ce ga aikin addini har an yi an gama, kana sane, kana da iko. Wannan dan uwa ka cire komai yana nuna maka, yana sanar da kai raunin imani. Masu imani Allah ya kira su cewa me? Suna ciyarwa da daga addinin Allah. Saboda haka duk inda mutum ya ji aka ce ga abin nan, to yi maza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato fa innahu da'a man kana qablakum. Shi rowa da kuka gani, wannan shi ya kirayi waɗanda suke gabanin ku, fasafa ku dima'a, shi da su karkar da jini. Rowan nan shi za su karkar da jini ta hanyar ne, ta hanyar wancan yayi rowa yayi, wancan yayi, to daga ƙarshe sai wani ya ɗau makami ya ce bari ya baka da kai. Shi yasa kake ga idan mutane suka bi karantarwar manzo Allah, babu dalilin a zauna, babu dalilin a samu matsala a rayuwa. Domin shi wancan da Allah ya jarrabe shi da dukiya, sai Allah ya tsaga mishi ya ce to dukiyar nan kuma ga masu haƙƙi a cikin ta, ka ba su. Eh, za ka ce eh, na zakka ne, an wadata, ka fitar da zakka. To har yanzu shari'a tana so ka zauna lafiya, tana so ka zauna ka yi walwala, tana so ka zauna cikin aminci. Sai ta gaya maka hagu da dama, ka kalli duk waɗanda kake ga suna da buƙatar su.
Amfana da dukiyar ka amfana da su. Tsari ne na shari'a sai ka ki, to ba za ka zauna lafiya. Shi yasa yana daga cikin abin da ainihin wato idan mutum ya zama cewa kullum abin da yake so shi kenan kan shi ɗin, to shi kenan sai ka ga makiya sun yawaita gare shi. Domin dukiya ce da Allah ya baka, bai baka kai kadai ba, ya baka ga haƙoƙi kai yau ko da abin da ya shafi ka amfani da mutane ko ta addini ka gani, Allah ba zai baka ba. Abin da nake nufi, yau ga wancan ɗan shi bai makarantar addini, wancan ɗan shi bai, da yawa akwai wanda kake samu tarbiyyar da lalacewa ne saboda rashin babu me yi wa talauci. Gashi kana da yadda za ka yi su gyaru a lokaci guda, kana gyara mu'amalarka da makwabtanka, kana gyara zamanka lafiya da su, a lokaci guda kana taimakon addini. Saboda haka manzon Allah ya ce wata aman kana qablakum faqatu arhamakum. Rowa shi ya jawo waɗanda suka gabace kuma suka yanke zumuntarsu. Saboda rowa mutum sai ya nemi nesa da yan uwansa. Duk abin da zai zo ya nesa da wurin addini, ya nesa da duk abin da inda za a nemi ya zo ya taimaka wa addini, saboda Allah ya bashi. To idan mutum ya yi haka, haka manzo Allah ya ce shi ya dawo har suka bata yake suna fastahallu hurmatuhu, mutuncin su ma gaba ɗaya suka keta mutuncin su. Duk ruwa ke jawo haka. Lokacin da Allah ya taimake ka, kai ne ka zama cewa Allah ya rufa ma asiri a unguwar, Allah ya rufa ma asiri a makarantar, Allah ya rufa ma asiri a masallacin. Wato Allah ya baka wani dama ne da ya kamata ka yi amfani da ita, ka yi kuma ma kira zuwa ga ita. Yau Allah ya kore ma, in ka ce ga kaza, to ka ce kuma ina kowa ya kamata ya ba da nashi, kowa ya kamata ka yi shi ke nan da lokaci. To wani kai na san kana da ₦10, ba da naira. Wani kana da 10,000, ba da 1,000. Wani kana da kaza, ba da kaza. Ka yi aiki, ka yi kira zuwa gare ga mutane wasu, kowa ya nashi. Domin me? Domin aljannan da muke gani, kowa Allah ya ce tashi ya nema. Shi yasa ya ce da yunfiq zu sa'atin min sa'ati. Wanda aka bashi da yawa, Allah ya ce ciyar. Wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu. Can ƙarshe kai sai manzo Allah ya ce wallahi ko ka tashi ka kare kanka daga wuta, ko da biyu kawai gari a duniya da biyu ba ɗaya kake da shi, ka ba shi bi ka ba da rabi sadaka da ka da wuta. Dan haka abin da nake nufi, musulunci ya kure maka cewa ba wani talauci da zaka ce ba za ka ba mu ba. Kuma ina gaya ma wallahi ɗan uwa, kana cikin damuwa, ka yi tunani da yawa. An gina makaranta a layin da kake, kila ba sisin da ciki, kana cewa talauci. An gina masallaci a layin ba abin da ka bayar, kana cewa talauci. An yi bohol a masallaci ba sisin da ciki, ko naira ka ɗaya ba, kana da wani talauci. An yi kaza a can, kai wani har ta zo a gangaro har cikin dangi. An yi wa ƴar wanka aure, kana nan ka ce ba ka da kofi, kai talauci. An je wancan waye, kila wani ma bai da lafiya, an ce a tattaro kuɗi, kai ne ka ce kai ne talauci. To tabbas talauci na zan tabbar kanka. Dan dai ba ni jin ayi wa'in abubuwa ka ce naira ɗaya tilo, Allah ya hana ka gona naira ɗaya da za ka ɗan ka yi kamar ko ya ne. Saboda haka irin waɗannan kun ga abubuwan da mutum zai sa ma ran shi, to ai shi ba da shi ake ba, ai wasu wani ake yi. To shi ke sa da haka da haka Iblis zai kai ma ran da ka waye gari kana da abin da ma kake tunanin ka bayar, to za ka ga ko ka kai wannan matsayin ba za ka bayar. Saboda haka yana daga cikin abin da ya kuwa mai imani, mutumin kirki. Ku duba, ba za ka ji wani sahabin gashi yana da fama da talauci, amma aka yi kuwa aka ce ai kaza za a aiki kaza, sai ka ji mutum ya je ya koyi leburanci, wani aikin da ma da ba yi ke ba, amma sai ya samu abin da zai gani ya taimaka wajen addini. Wanda kuma irin.
Tunanin da za ku gani, duk lokacin da aka ce mutane sun raja su taimaki addini, to su kuma za su ga yadda Allah ba komai ya sa sahabbai kuka ga Allah ya taimaki rayuwarsu ba, saboda ne hadafin su ga addini. Don haka in ya zama da an ce ga aikin addini za a zo a ga an yi me ya kamata a yi, to shi ke nan ku kuma ɗaiɗaikun mushkilolin ku za ku ga yadda Allah zai zo muku da su, za ku ga yadda Allah zai taimake ku a kansu. Shi ya sa mataki na farko da mutum zai nemi Allah ya kankare mai zunuban shi, zai nemi mutum ya nemi ya kusanci da Allah, shi ne wallahi duk inda aka ce wanda yake fi sabilillahi ne, kan mutum ya wasa da shi. Na sha ga hatta yau ka ce dan makwabcinka ko wani talaka da ka sani maraya ne ko waye bai da lafiya a bai da hanyar makaranta, ƙila makarantar da za ka riƙa biya mai 500 duk wata. Wallahi da yawan akwai wanda zai iya ɗaukar nauyin mutane 10. Wallahi zai iya, amma shi ɗan ne kawai sai ya saba mai shi talaka ne, ba zai iya ba. Da haka can ba mamaki ga kusa da shi, kai a inda yake, a layin da yake, a makwabtakansu akwai yara ga sunan birjin, wanda wani duka kila 5,000 sai ta ɗauki nauyin karatun islamiyya yara kamar 10. To wata kuma 5,000 ɗin nan ƙarshen ta a rana guda zai ɓannatar da ita, bai ma san ya kashe. Ayyuka na kirki, ayyuka na taimakon addini masu sauƙi, amma sai Iblis ya samu a kansu. Yana da muhimmanci mu farka, ina ƙara lalatawa uwa, duk inda aka ce maka ana aikin addini, kana da halin ka taimaka, wallahi kar ka yadda a ce an gama wannan aikin ba kai ba. Domin wannan abin zai ma za ka yi nadama shi, za ka yi nadama an zo mutuwa, ranar da aka tashi kiyama aka bijiro da ayyuka, za ka riƙa ya laita ni ka tafi da hayati, ina da na gabatar da wancan aiki, me yasa ban yi ba? Saboda haka duk lokacin da ka ga wani mutum daga cikin mutane yana cikin wani hali, kana da damar da za ka taimake shi, yi ƙoƙari duk abin da zai bijiro ma kaza ne, kaza ne, kaza ne, yi ƙoƙari ka danne shi. Iblis ne yake ne zai kawo ma hari. Yi ƙoƙari ka ga wannan mutumin, wannan damuwar da wannan mutumin yake ciki, ka kawo shi ita, za ka ga me zai biyo baya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi ma, ayu sadaqat afdal ya rasulullah? Yace al-juhdul muqil. Wata sadaka ta fi? Manzo Allah ya ce rufe idan mai shi dan kaɗan, irin mutum ya danna ran shi dan ila shi ma yana ga bai ishe shi ba ko, amma ga wata gashi ana nema ya rufe ido ya gida ya kumburi wani abu. Kana nan kana neman 10,000, kana kai wata 5,000, kana ta tunanin ina za a samu ciko, aka ce ga wani bisa ga waye ka ɓantare 200, 500 ka bayar, kai tawassuli da shi, Allah bai ci kusa ba. Imani ke kawo wannan iman. Idan misali za a gaya maka a addini akwai wanda gaba ɗaya da aka yi wani yekuwa ya kwashe dukiyar shi gaba ɗaya bayar, to ana gaya maka ne, ba an ce kai ka kwashe dukiyar ba, imani shi ne shi ya gaya maka. To ana gaya maka ne kai ma duk inda aka yi wani yekuwa za a yi kaza, to wallahi kar ka yadda a gama sai na kai ciki. Yadda kake ganin aka ce maka ga wani, yanzu ku duba abin da ke faruwa ne yan uwa. Akwai mutanen da da yawa yau suna nan, wasu kai wasu sun gama zaman kurkuku. Me ya jawo musu? Kawai an ce mishi ga wani abu da in aka kawo wani kasuwanci, ya kawo kuɗi yau rana ya ce za a ninka mishi. Haka wani zaka je ka ji ya ciyo ba su suka gama. Ina ga akwai wanda da yawa wannan yi musu dalilin sun je sun wani hanyar da yana nan bai gama. Kuɗi za ka na fita hankali, me yasa? Ya ji ga wani riba, an ce yau aka bashi ya ba da kuɗin nan yau kaza, rana ya ce za a ninninka mishi. Wannan ma wani abu ne da bai ma tsayawa ya bincike ba, bai tsaya ya yi tunani ba, kawai tun da dai aka ne, to ai dole bari ya je. Ba dukiyar shi ba ma, har ya ɗebo na wasu, ya ɗebo na waye. Amma yau ku duba yau nawa ake kira zuwa ga addini, abinda ake nema duka bai taka kara ya karya ba. Yau fa kana da 5,000, aka ce fi sabilillah, ka ɗauki 200, 500 ka bayar, Allah zai ce ya gudu.
Ikhlasin ka zai karu. Wannan kuma da kake gani, duk lokacin da aka ce a ciyar ka ɓantara ka bayar ko, to ka musguna ma Iblis. Kuma wannan abin yana da tasiri a zuciyarka. In yau kana bayar da ₦5 ne, wallahi ka gwada, ana nan za ka yi wata rana da an ji za ka ji zuciyarka ta baka ƙarfin za ka ba da ₦10, saboda imani ne ya ƙaru. Da za ka hana kuma, to ka koma baya ke. Ana nan in ba hankali ba ma za ka ga in kana haka kana haka, shi ne wancan shi kuɗi ne ta kama ka. Daga nan sai ka ga ganin wanda zai bayar ma a cikin lokaci ne ana cikin halin ya suna kan yanzu kuɗin suka karewa zai baka yanzu iyalanka kaza ya dingi gaya ma kaza, kuma duk abin da za ka ga ya fi ma duka ƙarya ne. Ka dogara Allah akan Allah. Subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay. Komai yana hannun Allah. Ɗan uwa, mu yi abin da Allah ya sa mu, mu dogara gare shi, mu mai da al'amura zuwa gare shi, babu abin da ba zai yi ba. Saboda haka duk lokacin da ka bantara ka bayar, to shi kenan za ka ga cewa wani yunkuri, wani ci gaba ka samu na imani. Saboda haka ciyarwa kan hanyar Allah, ‘yan uwa, babban hanya ce da Allah ke kankara babban bawa da shi. Babban hanya ce da Allah ke kawo mutum farin ciki bayan damuwa. Babban hanya ce da Allah ta'ala yake kawo mutane aminci bayan da suna cikin tsoro. Babban yau ka duba daga cikin abin da yake kake so ka yi makanka yau, kila mahaifinka na kabari, mahaifiyarka na kabari, ka san cewa akwai abin da za ka yi musu da ya wuce a ce ana wani aiki na masallaci ka sa kuɗin ka ciki madadin iyayenka? Babu wani abu wallahi da ya kai in ka so yau ka ce yau ɗin nan kaza ko Allah ga abu kaza na baya wa mahaifiyata, wallahi in ka bayar tana nan ta gani kabar ta zai yasa tana kabari. Wannan kuma da gaske shi ya nuna kana son mahaifinka, ka sauke haƙƙin da Allah ya nuna ma. Wannan ba zai tsaya nan ba, kai kanka zai haskaka maka al'amuranka. Shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin dukkan wannan abubuwa ya karanta da mu. Domin aya da take gaya mana da kaciyar fi sabilillah, Allah ta'ala ya ce mai wato za ka ga abin nan ne yake suna ne ka habbatin ko ambata sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Ina son koma wancan magana. Yau ka ce ga abin da in ka bayar da guda ɗaya, manzo Allah ya ce mafi karanci za a ninka ma 700. Kaddara ka ba da ₦1, sai a ninka ka ba da ₦700. Wannan mafi karanci kenan. Daga nan manzo Allah ya ce mai sai a kuma ninka ila al'afin kathira, zuwa ninki da yawa. Malamai suka ce wannan kuma gwargwadon imanin mutum da ikhlasin shi. Farko dai da ka bayar, Allah zai karɓa ya ninka su 700. Daga nan ya dubi gidan nan gashi. Saboda haka saƙon da nake so a takaicen bayan ɗan uwa shine ne duk lokacin da aka ce ga aikin kirki ya taso, la'alla a masallaci, ina jin ɗazu ne ko malami ke gaya mun labarin nan wani ne akwai aiki da ya ce za a yi a masallaci nan da sati. Yau daga lokacin da aka fara yin gwagwarmayar wannan abin zuwa yau, ka sani wallahi dan uwa, ko ka yarda ko baka yarda ba, haka abin yake. Ko ka gane ko baka gane ba, haka abin yake. Allah na nan na bin ka bashi a matsayin ka na bawan shi. Me kai wani gudunmawa ka bayar a matsayin ka na musulmi? Shi ya san me ya baka, ba ya ce ka bashi duka ba. Allah ya tambaye ka. Mahaifiyarka, mahaifiyata da take kwance a kabari tana nan, akwai a matsayinka na haƙƙinsu yana nan, ka yi sadaka don lada, don kuma shi ne abin da duk malamai ba wanda ya saba akan mutum ya ma iyayen shi sadaka, direct yake tafiya kai tsaye suna kabari, suna bin ka bashi. Kana son iyayenka suna kabari, ana yi kuwa aikin masallaci, don Allah mai kai musu? Wannan zai nuna kai ne ɗa na gari, kuma ka gane cewa nagarta ga iyaye dama yana ɗamfare da bautan Allah. Idan ba ka yi nagarta ga iyayenka ba, bautan ga Allah bai so. Shi yasa Shi yasa za mu ga abubuwa wurare da yawa da Allah ya ce a kyautata ma iyayen nan, duk abin da zai sa su murna. Shi yasa abin bai tsaya ba ko bayan sun mutu suna kabari abin da zai sa su murna, kamar yadda ake gargaɗin ka nisanci abin da zai sa su fushi, dan wannan fushi ne zai maka musiba. Saboda haka ana kuwa ga taimako, za a yi aiki kaza a masallaci, me kai ma iyayen, me kai ma kanka? Wannan abubuwan idan mutum bai yi ba, in ba kai ba, in ban yi ba, to ranar farko da za mu fara nadama shine ranar mutuwa. Yanda Allah ya ce za ka ce laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, wallahi mutum sai ya faɗi shi. Allah jinkirta mu koma wancan ƙofar da aka masallacin kenan, yi lokacin an gama. Ranar lahira aka zo ayyuka sai mutum ya yi ihu shi wayo Allah, ina da ya gabatar da wancan aikin bai ya samu rayuwarsa. Allah ta'ala ya taimake mu samu ƙarfin zukatanmu, ya taimake mu ya abin da za ya yarda da mu, abin da zai zama mana sanadin tsira duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل